Ƙaddamar da zaɓe sun yi shiri mai kyau saboda a yanayin wannan rumfa tamu gashi nan kowa yana bi, BVAS ɗin yana aiki akan kari, dangwalawa ana yi, malaman zaɓen suna kan aikinsu sosai. So alhamdulillahi, ya kamata hukumar ƙaddamar da zaɓe lallai ta yi ƙoƙari kuma lallai ta jajirce. Tsarin da suka yi yayi, kuma tsarin da suka yi komi a nan rumfa komi alhamdulillahi yana yi, kuma al'umma na ta kaɗa ƙuri'unsu.
Kin dawo gida kuma gashi kin zo kin kaɗa ƙuri'a. Me za ki ce dangane da hitowar mata?
Eh, a mata dama mu ne mu muka fi kowa zaɓe, mu muke fitowa mu yi layin zaɓe mu kaɗa ƙuri'unmu. So alhamdulillah mata sun fito, kuma ko a yanzu ma mata suna kan fitowa kuma za su ci gaba da yi. Amana ce dama da kowa ya sani a tsarin zaɓe, mace in ka samu ka jawo ra'ayinta zuwa jam'iyyarka, za ka san cewa lallai za ta ida maka wannan amana za ta zo. Kuma alhamdulillah ga mata sun fito yau da yawa, kuma insha Allah duk za su samu daman kada ƙuri'unsu a cikin kan kari yadda za su koma gida wurin iyalansu. Tsarin BVAS ɗin yayi, tsarin ƙuri'un yayi, alhamdulillahi.
Ma are you?